Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, na ga manyan baƙi malamai na da duk wanda ya zo ya magana yana gudun ya magana da Hausa. Sai ne na yi tunani na ga cewa to watakila ko sun ga ga ɗan Kano a zaune, kada su yi karambani su yi magana kuma da Hausa, ni kuma na taso na gyara musu. To, bayan nan kuma sai na kula ga Malam Tajuddin, kowa ya san a Abuja ko lokacin Ramadan ko kuma wani lecture a masallaci da sauransu, Malam yana bayani aƙalla da yare guda uku, wanda ni dai na sani, huɗu ne ko? To guda huɗu. A dama na kuma ga Malam Tamim. Shi kuma na san aƙalla ko Ramadan a program na asuba yana yi da Hausa da kuma Turanci. To ni dai bari in zauna da Hausan, amma in na yi Turancin ma watakila babu laifi. Ina matuƙar farin ciki da aka gayyace ni wannan taro. Da na shigo sai na tuna na taɓa halartar irin wannan taro, amma na manta ko shekaru nawa ne da suka wuce, amma ina ga aƙalla za su yi kamar shekara 10, insha Allah. Yin magana a gaban hafizan Alƙur'ani da kuma manya-manyan malamai da iyayenmu ba ƙaramin karrama ni aka yi ba, kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Daɗin yin magana a ƙarshe shine zan iya tashi in gaishe ku, in kuma ce duk abin da ya kamata na faɗa an riga an faɗa, sannan in gode muku in kuma koma in zauna. Raka daɗe, raka daɗe ya ce ba haka ba. To, manyan malamai sun riga sun yi magana, amma abin da zan iya ƙarawa a kai shine shi fa Alƙur'ani bai tsaya ga a karanta shi ba ko kuma a haddace shi ba. Shi Ƙur'ani ya kamata a gan shi a rayuwar mutum, ya kamata da an ganka a ga Ƙur'ani. Ko me kake yi, idan abinci kake ci, ya kamata ya zamanto kana ci ne yanda Ƙur'ani ya ce. Idan ka shiga Alƙur'ani kaga ba a gaya maka yanda za ka yi wani abu ba, to sai ka je inda ake fassara Alƙur'ani, wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da za ka yi a duniyan nan da baya cikin Alƙur'ani ko kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata mata baturiya da ta taɓa zuwa ta ba mu lecture akan musulunci da kuma yadda ita ta musulunta. Ta ce mana tana buƙatar ta yi fentin gidanta ne, shi ne ta nemo wanda zai mata fenti. Aka yi mata recommending wani mutumin Syria. Da ya zo sai ta kula Yana jin wani abu da bata san menene ba. Yawanci ma'aikata ko a nan Najeriya masu yin ko POP ko fenti ko sauransu, za ku kula cewa in suna aiki sai su sa kaɗe-kaɗe da raye-raye haka, shi ne za su ringa yin wannan aiki yana ba su hazaƙa. Shi kuma wannan mai fenti yana sa Alƙur'ani yana ji, sannan kuma sai ta kula lokuta-lokuta yana kashewa ya tsaya sai ya je wani abu kamar exercise, bata gane me yake yi ba. To abinka da ɗan nasara, in ya ga abu da bai gane ba zai tambaya, abin da mu ma ya kamata mu ringa yi don mu sani. Sai ta tambaye shi, ta ce, wai menene kake yi ne? Sai ce ai shi musulmi ne kuma gashi gashi wannan ƙur'ani ne yake ji, sannan kuma abin da yake yi sallah ne yake yi, ga lokaci ga lokaci yadda ake yi. Kafin ya ƙare wannan fenti kwanakin da ya zauna a gidan, sai ya nemo ƙur'ani mai fassara, shi ne ya bata, ita kuma ta fara karantawa. Da ta karanta, ita kuma abin da ya jawo hankalinta, ayoyin da Sheikh ya karanta hafizanmu suka bi. Ba zan yi karambanin karatu ba. A'a, ba zan yi karatu ba. To, Sultan, bismillah. Alif Lam Mim, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
To, wato matan nan daga nan sai ta tsaya, ta ce duk wani littafi da ɗan adam yake rubutawa ana ganin wane ne ya rubuta shi a ciki. To dama ita ta duba ta ga ba a rubuta author ɗin wannan littafi dai ba, ga dai wanda ya fassara, amma ta duba ta ce a'a, to wannan littafin babu author. Sannan kuma idan mutum ya rubuta littafi zai ce idan da kuskure daga ni ne, idan kuma duk abubuwa na gode wa wane da wane da malam wane da wane wane. Ta ga ga wani littafi shi kuma ya fara da cewa wannan littafin babu mistake a cikinsa. Kowa ya rubuta, ya za ka samu confidence na cewa ga littafi abinda za ka fara karantawa shine wannan littafin babu wani tantama, duk abin da ka karanta a ciki gaskiya ne. To wannan matan daga nan sai Allah ya karrama ta, Allah ya bata musulunci, saboda ta ci gaba da bibiyar menene musulunci, ana taimaka mata har ta zama musulma, ta zama malama, tana koyarwa. Wannan labarin ya nuna mana cewa ko me kake yi a duniya, ko me aikinka, idan ka riƙe musulunci Allah zai taimake ka, za ka yaɗa wannan addini, kuma babu abin da ya fi wannan. Saboda haka hafizanmu, malamanmu, dan Allah dan annabi, duk inda kuke ku zamanto jakadai na musulunci, ku zamanto jakadai na gidajen da kuka fito. Iyaye, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Mai Dabino, Allah ya sa wataran mu ma mu zama kamar ka in mun girma. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. A kusan ƙarshe, insha Allahu, zuwa na wannan waje, in Allah ya yarda zan ba da wani abu a bawa malamai, sannan kuma zan ba da wani abu a bawa ita wannan santa. Sannan kuma duk da yake ni ba mahaddaci ba ne, amma sai Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni na samu mahaddaciya a gida. Kuma alhamdulillahi da ta ji cewa zan zo wannan taro, ita ma ta rako ni Ta zo daga baya, tana zaune tana jinmu, ita ma kuma hafizar Alkur'ani ce. Abin daɗi ga wannan shi ne, time to time, ko sallah nake ko nafila a gida da sauransu, sai na idar sai a ce, "To wannan wajen fa kamar ɗan baka ja shi ba ko kaza kaza kaza." To alhamdulillah. To duk da yake ni dai ba haddace ba, amma ga ni ma ni'imar da Allah ya mini, kuma muna fatan Allah ya albarkace mu da 'ya'ya wanda su ma za su hada. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki wannan santan, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki ƙasarmu ta Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.